'Yar jami'a, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin 'Yar jami'a, littafi na 9. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda jin daɗin kalaman umman nan ya yi mata godiya, da hakan ya kuma nemi izinin wucewa sashinsa. Babu musu ta yaje masa har da kiran ma'aikatan da a miƙa masa abincin sashinsa. A littafin da ya gabata na 8 a wurin muka dakata, yanzu kuma sai mu wuce a littafi na 9 wanda ya samu rubutu daga Hauwa Jidda. Misalin ƙarfe 9 kenan a agogon bangon da ke makale a saman ɗakin Umma, kallo ta kai gare shi sannan ta yi nisa. Juyawa ta yi gefe ta ga hankali kwance Beauty na riƙe da waya sai latse-latse take yi. "Me kike da wayar?" Umman ta tambaye ta. Cak Beauty ta tsaya da chatting ɗin da take, ta ɗago kai a hankali ta ce, "Umma, gaisawa muke yi da Daddy." "Daddy kuma? Me kike ce masa?" Shiru Beauty ta yi ba m ba mm. "To ki ce masa ya kira ni, za mu yi magana." "To Umma." Sannan Beauty ta samu damar ci gaba da latsa wayar ta sanar masa. Daga haka ta kashe datan nata ta sauka kai gaba ɗaya. Gefen kujera ta maida wayan ta aje don ta san halin umman, yanzu kiris take jira ta ƙwace ta. Ba a ɗauki wani tsawon lokaci ba sai ga kiran daɗin ya shigo wayar Beauty. Hannu ta kai ta ɗauko wayar ta ga sunan Daddy a jikin wayar. Juyawa ta yi ta kalli Umma ta ce, "Daddy ne ya kira." Wani dum umman ta ji kanta ya yi mata, yanzu kenan ba zai kira ta a wayarta ba sai dai ta ‘yarta. Haka ta danne damuwarta ta saka hannu ta karɓi wayar. Gaisa suka yi kafin nan suka shiga hira ainun ainun, suna ƙara nuna wa juna tsantsar kulawa da rashin juna da suka yi. Cikin hirar ne Beauty da ke can gefen zaune ta ji umman na sanar da Daddy zancen tafiyar, har tana ce masa Beauty ta roƙi baƙon gidan nan ya kai ta ta dubo jikinsa. Da mamaki Beauty ta bi Umma da kallo har ta kammala wayar, ba abin da ta yi magana sai kallo da ido, ba hali ta yi magana ko ta yi musu. "Ke lafiya kike kafe ni da ido haka?" Cewar Momi. "Na san dai kin ji me nake cewa sare. To don haka ki shirya, gobe da sassafe za ku tafi Minjibir." "Minjibir kuma Umma?" "Eh, Minjibir. Kuma wallahi na ji kin kira Daddy kin gaya masa wani abu ne, ni da ke ne a gidan nan. Don haka sai ki je ki fara shiri tun yanzu, don ban san kwana nawa ne zai je ku zai kai ku yi ba." Babu shiri Beauty ta miƙe tsaye ta amsa wayarta a hannun Umman ta fice a ɗakin tana jin babu daɗi. Ai da gudu Beauty ta fada ɗakin ta, kuka sosai ta shiga yi, babu ji babu gani, sai wani shure-shure take yi da hannu. Ita ala dole an mata ba daidai ba. Teddyn da ke ajiye a tsakiyar gado ta ɗauka ta yi cilli da shi saman mirror, duk wasu kayan kwalba suka zube ƙasa. Tun tana kukan da sauti har ma ta gaji ta fara tsagaitawa don kanta. Kalaman umman ke ta faman mata yawo a kai, to yanzu ya aka yi? Kawai dai za ta bi wani baƙo ƙauye wai bata ma san ma waye ba ne, don kawai an ga Daddy baya nan ana son a mata wulaƙanci a cikin gida. Har kusan 11 na dare Beauty na kwance sai faman mirgine-mirgine take saman gado, ta gagara bacci. Can wata dabara ta faɗo mata, tabbas zan haɗa kayana, da zarar mun fara tafiya sai ya neme ni. Sai na nemi na bashi kuɗi. Kawai ya sauke ni a wani hotel ɗin, in ya je ya dawo sai ya biyo ya ɗauke ni mu tafi. Yes. Beauty ta miƙe tsaye tana murna ta nufi durowa ɗinta. Duk wani abun da za ta buƙata sai da ta kammala su ta jera su a akwati guda biyu, don babu batun karatunta ba ta yi sanin dama ta san tana dama ko a yaya ma za ta yi. Kiran sallar asuba na farko Beauty ta tashi, ita da sallah sai gari ya waye take yi dama. Wanka ta yi ta ɗauro alwala kafin nan ta fito ta shirya tsaf, ta nemi hijab ta yi sallah. Tana zaune kan dadduma kamar daga sama ta ji ta fara tarariyo abin da ya faru jiya a Stop and Shop wanda 'yan matan nan suka yi mata tayin shiga ƙungiyarsu. Tunani sosai ta yi har dai daga ƙarshe ta yanke shawarar in har ta samu zuwa hotel anjima za ta kira su ta shaida musu amincewarta akan buƙatarsu. Duk yadda ta yi saurin lokaci ya yi Umma ta kira ta, sai gani take lokacin baya ja. Sauka kasa ta yi ta nemi breakfast ta yi, sannan har iwar hakan ƙarfe 7 kenan ba ta yi ba lokacin. Tsaki ta ja ta ƙara hayewa saman gado. Tana zaune saman stool tana ƙara gyara kwalliyar fuskarta ta ji turowar ƙofa.
Umma ce ta shigo, don hakan cikin ladabi ta gaishe ta. Shigar jikin Umman ta ƙarewa kallo. Doguwar riga ce light pink, sai yalolon gyalen rigar da ta naɗe kanta da shi. Jinjina kai Umman ta yi, sannan ta ce, "Tun ɗazun fa ya fito yana mota, ke yake jira." Jin hakan ya sa Beauty cikin sauri ta ajiye lipstick ɗin da ke a hannunta kamar ba ita jiya ke ɓata rai ba. Ta shigo tana jan akwatinta. Don yanzu Umman ta hana kowa ya yi mata aiki a gidan nan in banda wanki da guga. Umma ce ta taya ta da ɗayan akwatin har bakin mota inda ya ajiye saitin fitowa daga falon. Buɗewa daga boot ɗin, don haka suka zura akwatuna ciki. Juyowa ta yi suka yi sallama da Umma, sannan ta nufi ƙofar gaba na motar. Ta buɗe, da yake motar Timtek ce, duhu ko ina baƙi ne in banda side mirror na waje da baya ganin na waje baya ganin na cikin. Shi ko Samir riƙe yake da waya yana faman Zuma Revenge game a waya. Da yake mayan game ne, kawai ya ji wani ƙamshin turare ya doki hancinsa daga buɗe ƙofar. A hankali Samir ya ɗago daradaran idanuwansa ya sauke su akan ƙofar motar. Har a lokacin Beauty na tsaye tana ƙoƙarin gyara doguwar rigarta don ta zauna. Zanen rigar ya ƙura ma ido yadda yake ta sheƙi na tambarin tauraro, wato star. Sosai ya shagala da kallon zanen, kamar daga sama ya ji ƙarar dim. Alaman an masa game over kenan. Saurin sauke kansa ya yi a phone ɗin, inda hakan ya yi daidai da shigowar Beauty haɗe da tsayuwar Umma a bakin ƙofa tana faɗin, "To Samir, Allah ya tsare hanya." Da saurin sa ya ɗago kai sama don baiwa Umma amsa. Das idonsa ya sauka ga mace ya kafe, ya ga idon mace kafe saman nasa, wanda tun kiran sunansa da Umman ta yi hakan ya sa ta waigowa ta ga wannan waye abokin tafiyar tata. "What?" Abinda Samir ya iya faɗa kenan yana nuna ta da yatsa. Beauty dai ta yi sororo kamar wata dutse tana kallonsa. Can kuma cikin razani lokaci guda ta turo ƙofar motar har tana bige Umma da murfin mota, haka ta yo waje sai faman haƙi take kamar wacce ta yi tseren gudu. Ido waje take kallon Umman da take tsaye tana laluben inda ta buge da ta ce, "Ke lafiya dai?" Bata iya cewa komai ba Beauty, sai nuni take ma ta shiga yi da motar. Ganin ta kasa cewa uffan ya sa Umman sun koyar da kai cikin motar don ganin ko wani abun ne ya faru ciki. Zaune Umman ta ga Samir ya dafe kai da hannu. Cikin rashin fahimta Umman ta ƙara nana ta maganar ga Samir, shi ma dai ya yi shiru. Ƙoƙarin komawa ciki Beauty ta yi. Ai kuwa cikin sauri Umman ta riƙo hannunta. "Ina zaki?" Tambayar da Umman ta jefo mata da shi kenan. Cikin daƙilewar murya Beauty ta amsa da, "Ciki zan koma Umma, wallahi na fasa tafiyar nan. Ya fi min da ka a damin da kayana kawai." Akan wani dalili? Kafin Beauty ta iya ba ta amsa suka ji buɗe ƙofar Samir daga ɗaya ɓangaren yana faɗin, "Umma, dama babu komai, kawai da ta yi mamaki ne jiya na ɗan daki motar ta. Ban sani ba har ma ta kasa haƙuri ta fito tana ta min faɗa. Sai kuma gashi yau Allah ya haɗa mu, amma babu komai." Cikin ƙinƙina da sarƙewar murya Samir ɗin ke maganar. Kana ganin shi kaga wanda ke ɓoye wani abu a rai. Ƙara yunƙurowa Beauty ta za ta yi magana, nan ma ya ƙara tare ta da cewa, "Ina ga Umma in ta shirya kawai mu wuce don kar ma mu yi latti ko?" Jin an ambaci latti ya sa Umman saurin kallon Beauty ta ce, "Kin dai ji kunya wallahi, ko ina sai kin nuna halinki na rashin haƙuri. Yanzu gashi dara ta ci gida. Sai ki wuce yanzu ku tafi." Kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi Beauty ta yi, duk wasu jijiyoyin kanta sun gama tsayawa cak da aiki, tunani far sun gama cika ƙwayar kanta. To yanzu dama wannan shine baƙon Daddy wanda ya gama tozarta ta a bainar jama'a. Anya kuwa burin da ta cin mata, burin da ta ɗana cimma yau zai iya bari na in cika shi kuwa? To yanzu ma ya ma za a yi na iya bin shi mu tafi daga ni sai shi? Bata dawo daga duniyar tunanin da ta shiga ba, kamar daga sama ta ji wuf an finciko hannunta da ƙarfin tsiya an wulla ta cikin mota. An maida ƙofa an kulle da ke. A razane Beauty ta hau jijjiga ƙofar da ƙarfi, ita ala dole sai ta buɗe. Tana kallo haka cikin sauri suka yi sallama da Umma ya shigo motar. Bai bi ta kanta ba ya hau kunna motar. Ba ta yi wata wata ba ta jiyo kamar wata zararriya ta riƙo hannunsa da yake kan ki Zai kai ta ce, "Wallahi ka buɗe min motar nan. Kar ka kuskura ka fita a gidan nan ba tare da ka sauke ni ba. Na dai gaya maka." Sauke idanuwansa Samir ya a karo na farko a hannuwansa daga hannunsa ya ga hannun Beauty saman nasa. Wani irin kukan kura ya yi kamar wani mayunwacin zaki, ya wurgi da hannunta gefe. Yadda ta ga jikinsa yana wani ƙyarma tamkar mayaƙin soja, ya sa ta shiga taitayinta, ta fara roƙonsa Allah da annabinsa ya sauke ta. Da yake motar duhu gare ta, sai ya zama na Umma duk wani diraman tasu ma ba wadda ta gani. Hakan ya tada mota hankali kwance ya fice daga gidan yana gyaɗa kai alamar za ta yi bayani. Wallahi ka sauke ni, zan maka ihu. Allah zan juyar da kan motar nan kowa ma ya mutu. Wai ba da kai nake magana ba? Ka wani wofintar da ni? Kana ji na fa? Na ce ka tsaya na fita. Surutai sosai Beauty ke tun tana kunkuni har ta kai ga samun sararin ɗaga murya. Ganin har a lokacin Samir tafiya yake yi bashi da kuma niyyar tsayawa, ya sa ta korma wani uban ihu da ba shi ba, ita kanta sai da ta firgita. Lura da lokacin ya fita daga wajen mutane ya fara yankar daji, ya sa shi jan birki ya maida motar gefen titi ya tsaya. Kana ganin Samir kaga wanda yake cike da ɓacin rai, ba sai an gaya maka ba. Wani wawan kallo ya jefa mata mai cike da tsana. Kusan minti 2 yana mata shi, ganin hakan ba zai gama isar da saƙonsa ba ya sa shi magana. Tur tur da wayewar gari irin wannan a wajena. Ina ma a ce mafarki nake ba gaske ba. Wallahi da tuni na farka na shiga gari na hau sadaka. Don wannan mummunan mafarkin ya kai matuƙar kaico kaico kaicona, sai gashi wai a zahiri ne. Ni ne yau kusa da mace fasika fajira wacce bata san kima da mutuncin kanta ba, balle kai tunanin ma samun tsarki tattare da ita. Ni kam Allah wadai da mace ‘yar Allah ba ni mu sha kunin kanwa. Wai yau ma ya aka yi kika zama ‘yar Umma? Hau. Duka ya kai wa steering motar rai a ɓace cike da nadamar hakan. Tun tana danna zafafan kalaman da ke fitowa daga bakin Samir har ma abin ya fara kai ta makura. Gashi ya ƙi ci gaba da tuƙi kuma ya ƙi yarda ya sauke ta. Wasu zafafan hawaye ne suka ƙara gangarowa a kumatan Beauty. Cikin sauri ta share su don kar Samir ɗin ya gama lagonta ko kasawarta. Juyowa ta yi cike da tsiwa ta ce, "Ya isa malam, ya isa haka malam. Ka ishe ni da surutanka, ka sauke ni ko dole ne sai ka tafi da ni?" Cikin huci Samir ɗin ya amsa, "To dole sai na tafi da ke. Ke kanki kin san hanyar mu ta sha bamban in ban da ma kaddara." Hayaniya sosai suka shiga yi, ya faɗa ta faɗa kamar wasu karnuka, har ta kai ga ta bige masa hannu don masifa. Kan uban can, ni kika bige ma hannu? Ai Samir bai jira ta bashi amsa ba, ji kake fau fau ya ɗauke ta da mari kamar an aiko shi. Duk da wuyar dukan da take sha, amma hakan bai sa bakin Beauty ya rufu ba. Sai da ya gama ya yi mata lilis sannan ya ƙyale ta. Nan ne kuma fa ta yi lamo saman kujera mota tana mai da ajiyar zuciya tana kuka. Sai a lokacin ya janyo gorar ruwan da ke sakale a marfin motar ya sha, sannan ya buɗe motar, hannunsa ya wanke kafin nan ya mai da ƙofar ya rufe, ya nuna ta. Astagfirullah. Shi Allah dole ya taɓa mace, kun ji Samir fa. Wata doguwar tsoka ya saki sannan yana faɗin, "Ni dai duk iskancin mace da makircinta na fi ƙarfinta, don ni ba tashin shaiɗanu ba ne. In ma su ne ke ta bibiyar ki, gara ma ki gaya musu su bar ki, don nan ba za ku samu waje ba. Sai a bari sai an koma ko jami'a, a can ne ake, sai a ci gaba." Yana kaiwa nan ya yi saurin kai hannunsa ga CD room ɗin motar. Kaset ɗin ƙira'a ya kunna, a hankali kake jin muryar Sudais na tashi a ciki. Cikin sanyayyar muryarsa mara sauti haka ya shiga raira ƙira'an yana wani kwantar da kai saman kujera, sannan ya tada motar ya ci gaba da tafiya. Duk da ba wani bacci Beauty take ba, amma hakan ta yi shiru ita ma dai tana sauraron ƙira'ar da haka har bacci ya ɗauke ta. Lura da yadda ta makure kanta waje ɗaya Samir ya yi. Nan da nan ya ƙara ƙarfin AC ɗin motar inda ta ko'ina kake iya jin sanyi. Shi kansa sanyin ya yi masa yawa, amma don mugunta haka ya ƙura ya ƙara ƙarfin AC.
Can cikin bacci Beauty ke jin sanyi a cikin jikinta yana ratsa ta. Juyowa ta yi ta kai hannu ido a rufe tana laluban makunnin AC. Dal ta ji an kai mata duka a hannu. Wani irin zogi ta ji hannunta ya ɗauka, babu shiri ta buɗe ido. Kansa na a titi amma ya san tabbas shi take kallo, ya ce, "Kar ki kuskura ki bari najasa ta taɓa tsaftataccen abu. In ko ba haka ba yanzu ki sake shan wani dukan wallahi." Ƙara gyara zamanta sosai Beauty ta yi har tana wani banƙaro ƙirji waje. Ta murguɗo baki ta ce, "Wallahi bismillah ɗan halakka fasa." Kallo ɗaya Samir ya yi mata ya ƙara sakin wani tsakin ya ce, "Kaga malama, kaga malam, wato kaga malama, wato na da ke ki ɗazu. Kin ji daɗi, hankali ya kwanta ko? Har da lumshe ido, shine yanzu kike so jikina ya ƙara taɓa naki ko? To na gano ki. Gaskiya ke akuya ce, kowace harawa ci kike. God forbid. Wannan irin rayuwar taki yarinya kamar tashin ghetto." Marerece murya ta yi Beauty uwa mai shirin kuka, ta nuna kanta da yatsa ta ce, "Ni nake son ka taɓa ni? Kai kuwa ka san ni wace ce?" Cikin tsiwon shi Samir ya dawo mata da amsa. "A ni ko na san ko ke wace ce. Ko ba ke ce wannan karuwar malaman jami'ar ba? Wacce sunanta ya kauri a wajen ɗalibai, kai har da ma malamai ko ina ma aka zagaya, 'yar jami'a ko? Duk mutumin banza ya san ki. Bayan wannan sanin akwai wani sani da zan miki ne? Don haka ina gargaɗinki, in kina son lafiyarki, tafiyar mu ta ƙare lafiya, to ki iya bakinki kuma ki nisanci zama a inda nake." Bata jira ta ji ƙarshen maganar tasa ba ta juya masa baya har da cire gyalen da ta yale kanta da shi ta rufe fuskarta. Murmushin gefen kunci Samir ya saki mai cike da mugunta ya ce, "Daɗin dai kin ji a jikinki, don haka in kunne ya ji to gangar jiki ya tsira." Yana kaiwa nan ya basar da ita ya shiga bin ƙira'arsa yana tuƙi. Har suka isa garin Minjibir, Beauty kwance take fuska rufe, gashi yana son tambayar ta inda zai shiga amma zuciyarta ta ƙi barin shi. Can dai da ya ga babu haza dole ya ƙara daƙa mata wani uban dukan. Beauty da ke kwance tunani duk ya biya gama cika ta, ta saka wancan ta kunce wannan ta saka wannan. Tefe gigi ta ɗago fuska tana cire gyalen fuskarta. "Dilla malama, ni kar ki sake du dalla malam, ni kar ka sake duka na. Ai ba jaka bace." Shiru yayi mata dan yanzu bashi da lokacin biye mata hakan. "Ina za mu?" ya tambaye ta kansa na kale a gaba. Karkato hannunta ta yi tana nuna masa kwanar da ta yanke gefensa. Cikin sauri ya yi baya da jikinsa. Samir kuma ya kallo ta ya ce, "Ke dilla." Cikin sauri ta yi baya da jikin nan. Samir kuma ya kallo ta ya ce, "Ke dilla, ba sai kin ƙara kanki da ni ba, sai kin haɗa kanki da ni ba. Za ki min magana." Wani abu ta ji ya kawo mata iya wuya. Beauty wai shin me ma ya ɗauke ta ne haka yake ta wulaƙanta ta? Kwanar ya sha ya shiga tafiya a hankali don sun shigo gari baya so ya wuce wajen. Tafiya suke ta yi ba tare da ta ƙara yi masa magana ba, sai ma cingom da ta fito a jakarta ta jefa baki, ta shiga tauna. Har Samir ya kai ƙarshen titi Beauty bata tanka masa ba. A kufule ya juyo don ya ga babu wani sauran gida inda suke sai gonaki na mutane. Ya ce, "Ke, wai ina ne za mu yi ne kuma?" Kwai Beauty ta sakar masa ji kake kas kas, sannan ta saki wani kasalallen murmushi ta ce, "Inda wancan akuyar take nan za ka bi." Waige Samir ya shiga yi, amma san ma wajen bai ga wata alamar ko kaza a wajen ba, balle ma akuya. Lokaci ɗaya ya fahimci Beauty baƙar magana ta yi masa. Juyowa ya yi a ɓace ya ga ta ƙara sakar masa wani wawan ƙwanƙato. Ai bai san Samir lokacin da ya cafko hannunta ya murɗa shi da ƙarfin tsiya ba. Ihu sosai Beauty ta sake har da ɗaga ƙafa ɗaya sama bayan ido da ta zaro waje ji kake tana cewa, "Wallahi baya ne. Kawar da baya ne wallahi. Kwanar da muka baro ne wallahi can ne. Wancan kwanar ce fa ta baya." Amma ina Samir kaf ya ƙi kula ta sai da ya ga ta ji jiki sannan ya wurgi da hannun da ya juya kan motar suka da baya. Riƙe take da hannu tana ta juya shi, da haka dai ta yi ta masa kwatance a natse har suka isa ƙofar gidan nan ta ce, "To ka tsaya haka mun zo." Kai lallai kan. To ma saurare, mun zo rabin labari. Saboda haka na iya cewa mu haɗu a littafi na 10 don jin yadda al'amarin zai kasance ko? Wanda tare suke da yardan Allah.